السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه القناة تعليم اللغة العربية. هذه صور مفيدة التقطتها من موقع دليل العرب لإخواننا الذين لا يتقنون اللغة العربية، فأردت أن أترجمها إلى لغة هوسا حتى يستفيد بها الجميع. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta koyon Larabci. Waɗannan wasu hotuna ne masu matuƙar amfani wadda suke bayani akan siffofi a yaren Larabci. Wadda waɗannan siffofi yana da kyau a ce mu san su, mu san kuma yadda ake amfani da su. Hoto na farko da kuke gani a gabanmu, bari mu karanta shi mu fassara shi. Shuja'un, maimaita. Shuja'un, maimaita. Shuja'un, ma'anarsa shine jarumi, jarumi. Ga hotonsa muna gani da bakin kaya. A gefensa kuma jabanun, jabanun, maimaita. Jabanun, ma'anarsa shine matsoraci, matsoraci. Gashi nan wani abu na binsa, shi kuma yana gudu, ya wangale baki. To kamar yadda kuke gani yanzu, idan muna so mu haɗa jimla, za mu iya cewa hadha shuja'un, maimaita, hadha shuja'un wa hadha jabanun, wa hadha jabanun. To kaga mun ce hadha shuja'un, ma'anarsa shine wannan jarumi ne, wannan kuma matsoraci ne. To ka gani cewa hadha shuja'un wa hadha jabanun, wannan jarumi ne, wannan kuma matsoraci ne. To kaga dai yadda dai abin yake kenan. To idan baka manta da darasin da muka yi na baya ba, darasin gabatar da kai da Larabci, akwai wata kalma da muka yi amfani da ita mai matuƙar amfani. Ita ce wacce? Ana. Ana. To kaga idan kana so ka yi magana da kanka a nan, zaka ce ana shuja'un. Maimaita, ana shuja'un, ma'anarsa ni jarumi ne. To idan kuma kai saɓanin haka ne, zaka ce ana jabanun. Ana jabanun, ma'anarsa ni matsoraci ne. Ni matsoraci ne. To masha Allah, da fatan ka fahimci wannan kalma 100%. Mu je zuwa ga kalma ta biyu. Kalma ta biyu, su hoto na biyu shine nashitun. Maimaita. Nashitun. Maimaita. Ma'anarsa mai nishaɗi. Kaslanun. Kaslanun, ma'anarsa shine kasalalle. Ko a Hausa ma wannan kalma ta yi kama da kalmar Hausa, ko a Hausa kan ce kasalalle. So kaga a nan za mu ce hadha nashitun wa hadha kaslanun. Wannan mai nishaɗi ne, wancan kuma kasalalle ne. Kuma har ila yau a hakan kuma za ka yi amfani da wannan kalma ka ce ana nashitun, ni mai nishaɗi ne. Za ka yi cewa kuma ana kaslanun, ni kasalalle ne. To kaga daga nan jimlar Larabci ta fara samuwa maka kenan. To ga wasu, ga hoto kuma na uku. Sahihun. Mimita. Sahihun. Khata'un. Mimita. Khata'un. Ma'anar sahihun shine daidai ne, abin da yake daidai, abin da yake mai nagarta. Khata'un kuma abin da yake kuskure. Za ka yi cewa hadha sahihun. To kaga wannan maganar da kai ya inganta, mai kyau ne. Wa hadha khata'un, wannan maganar da ka faɗa kuma kuskure ne. To kaga daga nan jimla a Larabci ya fara samuwa maka. To mu je zuwa ga hoto kuma na gaba, shine thaqilun.
Thaqilun, khafifun, khafifun. Ma'anar thaqilun, karka ce saqilun, sa ba sa ba ne, sa sa kamar zaka datse harshenka sai ka fitar da iska. Thaqilun. Khafifun, karka ce kafifun, kafifun a kafifun nan na ai Hausa ce, yadda Larabawa suke yi kho, khafifun. Jayyid. Ma'anarsa shine thaqilun, abu mai nauyi, ga hoton dutse muna gani. Yawwa, khafifun kuma abu mara nauyi, ga hoton gashi nan muna gani. Za mu iya cewa hadha thaqilun, wannan abu ne mai nauyi, wannan mai nauyi ne. Wa hadha khafifun, wannan abu ne mara nauyi. To kamar da muke ganin hoton dutse, ai za mu iya haɗa jimla. Za mu iya cewa hadha hajarun thaqilun, wannan dutse ne mai nauyin gaske. Wa hadha rishun khafifun, wannan kuma gashin kaza ne mara nauyi, shine rish. To masha Allah, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu ta koyan Larabci, wadda a Larabci ake ce mata Ta'limul Lughati Al-Arabiyya. To masha Allah, mu je zuwa ga hoto na gaba. Qasirun, maimaita. Qasirun, maimaita. Tawilun, tawilun. To nan ma karka ce kasirun, si qasirun shine ana nufin gajere. Gashi nan ku ka gan shi hoton shi ko gajeren ne. Tawilun ma'anarsa shine dogo. To kaga ko tabbas din dogo ne. Za mu iya cewa hadha qasirun, wannan gajere ne, ma'anarsa kenan. Hadha tawilun, wannan dogo ne. Idan ba ku manta ba, akwai wasu kalmomi da muka yi na sana'o'i a yaren Larabci. So daga ciki za mu iya cewa hadha talibun qasirun, wannan ɗalibi ne gajere. Wa hadha muallimun tawilun, wannan kuma malami ne dogo. Ikon Allah. To kaga har ila yau kuma zaka iya juya wannan kalma ka ce ana. Ana tawilun, ma'anarsa ni dogo ne. Ana qasirun, ma'anarsa ni gajere ne. To masha Allah. To har ila yau kuma sai mu tafi zuwa ga kalma ta gaba, ita ce me? Kabirun. Kabirun, maimaita. Kabirun. Saghirun. Saghirun. To ma'anar kabirun shine babban abu, babba ba ƙarami ba. Saghirun kuma shine ma'anar ƙarami. To masha Allah, jikin hoton ku za mu ga giwa a layin wajen kabirun, za mu ga babbar jar mota, za kuma mu ga bishiya. To kun ga a jikin kuma ƙaramin za mu ga ƙaramar mota, za mu ga tsiro, za mu ga wata ƙaramar dabba ga ta nan. To masha Allah. So yanda za mu haɗa jimla da wannan abu ne mai sauƙi. Za mu iya cewa hadihi maimakon haza, hadihi shajaratun kabiratun. Ai mun yi hazihi a baya. Hadihi shine wannan, amma mace. Shajaratun bishiya, kabiratun wannan bishiyar babba ce. To amma kaga giwa da ke shi namiji ne, za mu ce haza filun kabirun. Filun shine giwa, wannan giwar babba ne. To wannan babbar mota kuma ya sunanta kenan a Larabci? Kaga ita sunanta a Larabci ana ce mata shahinatun, shine ma'anar babban mota. Za mu ce kenan me? Hadhihi shahinatun kabiratun, wannan babbar mota ce. To mu koma ɓangaren yadda ake haɗa saghirun. Saghirun ya ake amfani da shi? Za mu ce hadhihi sayyaratun saghiratun. Maimaita. Hadhihi sayyaratun saghiratun, wannan mota ce wacce take karama. To masha Allah. Kuma ko karan kanka zaka iya cewa ana, zaka yi amfani da ana. Ana kabirun, ni babba ne. Ka gani?
Za kuma ka iya cewa ana saghirun, ni ƙarami ne. Kuma har ila yau akwai wasu kalmomi guda biyu masu matuƙar amfani wadda ya kamata mutum a ce ya san su ma har ila yau. Shine anta. Shine me? Anta da kuma anti. Zan iya cewa anta kabirun, kai babba ne. Anti kabiratun, ke babba ce. Tunda na ce anti, sai in sa tun a ƙarshe, ƙara tun wa mata. Anti kabiratun, ke babba ce. Anta saghirun, kai ƙarami ne. Anti saghiratun, ke ƙarama ce. Za ka iya cewa ana kabirun wa anta saghirun, ni babba ne kuma kai ƙarami ne. Har ila yau kuma za ka iya cewa ana kabirun wa anti saghiratun, ni babba ne ke kuma ƙarama ce. To kar na yawaita muku abubuwan saboda wasu abubuwan yana musu wahalar rikewa, amma kuma abu ne mai sauƙi insha Allah idan mutum ya sa a cikin ransa. Kar ku manta dai kuna tare da wannan tasha tamu ta Ta'alimu Lughatil Arabiyya. Har ila yau ko da yaushe ku dinga ƙoƙari kuna danna mana alamar ƙauna da kuma alamar subscribe. To har ila yau mu tafi zuwa ga hoto na gaba, shine fa'izun. Maimaita fa'izun, maimaita khasirun, khasirun. To masha Allah, ga ɗaya dai shi fa'izun ga alamu dai ya buɗe baki yana kyalkyale dariya, amma fa ba fa'iz kamar yadda yake a suna ba a Hausa. A abin da ake nufi shine wina, wato bi ma'ana wadda shine ya cinye gasar da aka yi. Gashi har ya ɗaga kofi a hannunsa, ga kuma certificate kuna gani a hannunsa, shine ma'anar fa'izun. Khasirun shi kuma ka gan shi wadda ya hasara, wadda shine ya faɗi, kaga ya ɓata rai da tabarau ɗinsa ƙato a abin nan ɗinsa. To masha Allah. So kaga zaka iya cewa ana fa'izun, ni ne wanda na cinye, ni ne wina. Wa anta khasirun, kai kuma kai ne ka faɗi. To kaga zaka iya ana khasirun wa anta fa'izun. To masha Allah, duka dai mutum zai iya haɗa. Kuma zaka iya amfani da haza har ila yau, ka ce haza fa'izun wa haza khasirun, wannan shine ya cinye, wancan kuma shine ya faɗi har ila yau. To masha Allah. To ga wasu fofi kuma na gaba akwai kalmar sa'idun. Ma'anar sa'idun shine wadda ya rabauta, shine sa'idun, rabautacce. Hazinun kuma wadda yake cikin bakin ciki. Maimaita sa'idun, hazinun, ma'anarsa shine wanda ya rabauta, wannan kuma wanda yake cikin bakin ciki, ya rushe kansa, bai samu nasara akan abinsa ba. Kaga shi wanda yake cikin ya more, kaga shi ayi murya fuskarsa tana cike da murmushi, wacce kuma fuskarsa tana cike da bacin rai saboda bai samu abin da yake buƙata ba. Za a iya cewa hada sa'idun, ba wai sa'idu na Hausa ba ka ce wannan sa'idu ne, a ana nufin anan wannan rabotacce ne. Wa hadha hazinun, ana nufin wannan kuma shi yana cikin matuƙar bakin ciki, shine hazin, mai wanda yake ana sa'idun, ni na rabauta, ina cikin farin ciki, wa anta hazinun, kai kuma kana cikin takaici da bakin ciki. Ikon Allah. To mu je zuwa gaba. To na gaba kuma gashi nan hotuna guda biyu da kuke gani an rubuta najihun, maimaita najihun, rasibun, rasibun. Ma'ana kalmar najihun shine wadda ya cinye, shine wadda ya ci jarabawa. Rasibun shi kuma shine wadda ya hwaɗi, kaga bai ci ba kenan. Gashi na yana kwalo-kwalo da ido, yana zare ido, certificate ɗinsa ya riƙe shi da zero a jiki, wannan kuma gashi komai nashi AA da good a jiki. Ana najihun wa anta rasibun. Inda ka fahimci wannan darasi, ina gani za ka iya fassara min wannan jumloli guda biyu wadda na maka masu sauƙi, wadda ba sai na fassara maka su ba. To mu je zuwa ga gaba. To bayan wannan kuma sai mu tafi zuwa ga wasu hotuna guda biyu. Muna ganin wata dabba mai kama da agwagwa.
Ga ta nan dai. To masha Allah, wani abu kuma gashi nan kuka san kamar sa dai, haƙoransa dai guda biyu ne kacal. To menene su ake kiran wannan hoto shi kuma? Jamilun, jamilun. Shi kuma na gaban safa qabihun, qabihun. To ma'anar dai jamilun shine kyakkyawa. Tabbas kuwa gashi nan tsuntsu ne wannan, wadda agwagwa ce kyakkyawa sosai. Za mu iya cewa hadhihi battatun jamilatun. To masha Allah, kaga battatun shine ma'anar agwagwa. Battatun shine mai agwagwa, wannan agwagwa ce mai kyau. Qabihun kuma shine mummuna. Za mu iya cewa hadha qabihun, wannan mummuna ne. Za kuma ka iya cewa hadha jamilun wa hadha qabihun, wannan kyakkyawa ne, wannan kuma mummuna ne. To jama'a, da fatan dai kuna jin daɗin yadda shirin yake kasancewa a wannan tasha tamu ta koyan Larabci. So kar dai ku gajiya, saura kiras mu kammala wannan darasi, sai ku zauna ku yi ta bita shi na tsawon sati guda kafin mu sake sako muku da wani kuma. To ga wani kuma, qawiyun, da'ifun. Qawiyun, ma'anar qawiyun shine mai ƙarfi. Aiko kana ganin sama kaga mai ƙarfin ne, domin Hausawa sun ce alamun ƙarfi yana ga mai kiba. To masha Allah. Da'ifun, da'ifun, ma'anar da'ifun shine mai matuƙar raunin gaske. Aiko kana ganin sa kaga bai ci ya koshe ba, ballantana ya ƙarfi. Za a iya cewa hadha qawiyun wa hadha da'ifun, wannan mai ƙarfin gaske ne, wancan kuma mai raunin gaske ne. Za ka iya cewa ana qawiyun, ni mai ƙarfi ne, wa anta da'ifun, kai kuma mai rauni ne. Za ka iya cewa anti da'ifatun wa ana qawiyun, ke mai rauni ce, ni kuma ni din mai ƙarfi ne. To masha Allah. To bari mu cika da hoto na ƙarshe, wadda daga shi sai mu yi sallama, sai kuma wani darasi na daban. Kasirun, karka ce kasirun, wannan Hausa ce. Kasirun, maimaita. Kasirun, qalilun, qalilun. To masha Allah, idan kuma lura za mu ga hotunan kamar lemon tsami ne, ga sunan nan da yawa, nan kuma kaɗan. In an ce kasirun ana nufin abu mai yawa, qalilun ana nufin kuma kaɗan. Kaga lemon tsamin, to me sunan shi kenan da Larabci? Sunan shi da Larabci ana kiran shi burtuqalun, shine sunan shi me? Burtuqalun. Yayi. To zaka ce hazihi, hazihi, ko kuma ka yi amfani da haza. Haza burtuqalun kathirun, wannan lemo ne wanda yake da yawan gaske. Haza burtuqalun qalilun. Za kuma ka yi amfani da hazihi saboda jumla. To masha Allah, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Ta'limu Lughatil Arabiyya. Kar ku manta dai ku danna mana alamar subscribe idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, domin samun bidiyoyi masu nagarta irin waɗannan, ba bidiyoyi na shashanci wadda wasu suke yaɗawa ba. So irin wannan bidiyoyi su ne masu matuƙar muhimmanci wadda ya kamata ku dinga sharing a tsakankanin yan uwa domin koyon yaren ma'aiki alaihi salatu wassalam. So kuma muna tabbatar da cewa muna da yaƙini, muna jin daɗin yadda kuke ba mu haɗin kai wajen danna mana alamar like, wato alamar ƙauna. Danna mana ita domin ƙaunar ku ga ma'aiki alaihi salatu wassalam ta yanayin yadda muke koyar da yarensa, domin ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan wannan aiki da muka ɗauko mai matuƙar muhimmanci. So saboda haka muna fata za ku ji daɗin kasancewa da mu a cikin wani shiri na gaba. A kullum mu ne naku Ta'limu al-Lughati al-Arabiyya. Ila dhalikum al-hin astawdi'ukum Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.